Ina kira ga 'yan uwa na ɗalibai da cewa ku kula sosai da malamanku. Kun ga dai abin da ya faru da mu namu malaman, wanda za mu zo mu haska maku ire-iren waɗannan ababe da suka riƙa firfitowa, su ne suka zama tsani da makata, makiya suka taka suka kashe waɗannan malaman. Saboda ku sa ido game da naku, domin kada a yi muku sakiyan da babu ruwa. Masu iya magana suna cewa somi somin hauka tsidda yau. Mun gano wannan da kyau, ku kula kuma ku kiyaye. Wannan muƙaddima na farko da muka fara yi tana ɗauke da a san suwaye waɗannan malaman a taƙaice. Ba tarihin Albani da tarihin Malam Jafar muka yi ba, sai dai an ɗan haska kama wanda bai san su ba, ƙila ya gane ko suwaye. Da gobe za mu zo da wasu bayanan, wasu ne ba waɗannan ba. Da wani wanda ya fi mu saninsu zai zo da bayanan, wasu zai ba waɗannan ba. To amma ɗan haskaka kafin muƙaddima ta biyu da za ta zo da ta uku da adadin muƙaddimat, kafin mu shiga cikin raddi da martani game da aikin waɗannan 'yan tsagera. Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu, ya shiryar da su, ya dawo da su kan turba na ƙwarai in masu shirya ne, in ko ba masu shirya ba ne, Allah maɗaukin sarki ke masa abin da ya dace da su. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.